Abubuwan da take yi ɗin nan ba daidai ba ta hanyar da suka dace. Idan namiji ne yake ba daidai ba, to ga yadda matarsa ya kamata ta bi cikin hikima da salo na girmamawa don ta gyara wa mijinta kurakuransa. Idan 'ya'ya ne suke ba daidai ba, ga yadda iyayensu za su koyar da su, su ɗora su akan turba madaidaiciya. Wa zuhur jalalati qadarihim. Sannan wannan sura za ta karantar da mu dan madaukakin matsayi da Allah ya wa bil adama, wa asalati umurihim, da kuma yadda asalin al'amarin 'yan adam ya soma. To fatan mu Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon karanta ta daidai da bayanin ta daidai, kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon yin aiki da abin da surar ta kunsa. Ubangiji subhanahu wataala ya ce was-saffati saffa. Allah ya yi rantsuwa da masu sahu sahu. Kalmar wawun ɗin nan ta was-saffati, wawul qasmi ake ce mata, ita ce daidai da wawun din wan najmi, wawun din wad-duri, wawun din was-sama'i zatil buruj, was-sama'i wat-tariqi da sauransu. Duk wawun wawun din a dake farkon waɗannan surori ana ce da shi wawul qasmi. Duk inda ka gan shi ya zo ne a madadin rantsuwa, a madadin Allah ya ce wallahi, sai ya ce was-safati, sai ya cire sunan rantsuwan amma sai ya bar wawun ya wakilce shi, sai ya kawo wani suna a madadinsa. Ma'ana dai a nan Allah madaukakin sarki yana rantsuwa da wata halittarsa wacce yana daga cikin ɗabi'un halittar kullun zama a cikin sahu. To sai malamai suka ce kafin mu san da wace halitta Allah subhanahu wataala yake magana a nan, wacce take da kyakkyawan ɗabi'a na zama a cikin sahu-sahu, ya kamata mu gane me ake nufi da sahu ma tukuna. Shi sahu farko yana nuna tsari, ba wai sai an ce sahun sallah ba. Eh, sallah tana da irin tsarin tana daga cikin tsarin ta sahu irin na sallah, to amma kowane sahu da irin yanayinsa. Sahu na layin gidan mai shi ma sahu ne, amma tsarinsa ba irin sahun sallah ba ne. Sahu irin na masu karatu a makaranta shi ma sahu ne, amma tsarinsa ba irin sahun sallah ba ne. Wani lokaci da'ira ne, amma dai sahu ne. To shi yasa malamai suka ce a taƙaice abin da Allah yake so ya ce da mu, yana son abu cikin tsari. Shi Allah baya baragada. Shi yasa yana daga cikin sunayensa Alhakimu, mai hikima. Hikima ko shine dora komai a inda ya dace. Da haka ke ma uwa mace, ke ma mai gida, ya kamata ki zama kina yin abu cikin sahu, kina yin abubuwan ki cikin tsari. Duk lokacin da aka shiga gidanki za a ganki tsaf-tsaf, fes fes, ƴaƴanki tsaf-tsaf, fes fes, kicin ɗinki tsaf-tsaf, fes fes, ɗakin ki na kwanciya fes fes, tsaf-tsaf, komai kin aje shi a inda ya dace. To ba wai namiji ba, ko mace ƴar uwarki in ta ga kina irin wannan kina burge ta. A ce ai wance tsaf-tsaf take, ai wance kullun nata a tsare yake. To amma matuƙar kika zama ballagaza, ba kya gyaran jikinki, ba kya gyara gidanki, ba kya gyara makwancin mijinki, ba kya gyara ɗakin abinci, sito ɗinki kullun a samu mai ya zube a can, can shinkafa ta zuba, can gari ya zube, za ki jawo ɓera a gida, za ki jawo kyankyasai a gida, za ki jawo kaza. Ban ɗakin ki ba a wanke ba, yaro yayi ba haya, an kulle pampers ɗin an aje a gefen ƙofa. Wannan ya zama shiririta. Wannan yana daga cikin abubuwan da da yawa yake kashewa mata aure, ko sun sani ko ba su sani ba. Namiji ko ƙazami ne baya son ƙazama, saboda ka'idar wanzami baya son jarfa. Dan kar ki ga to ayyo ni wani kwalliya zan yi, shi ma gashi nan waru-wari yake dan bunsuru bunsuru. To ko bunsuru ne shi yana son ya ji me kanshi. Da haka mace ki kula da wannan. Da haka dai Allah yana son tsari, baya son baragada. A ka'idar Allah baya yin baragada. Shi yasa komai idan ka tsaya ka kalli yadda Allah ya tsara shi, zaka san an tsara shi kuma an kai matuƙa wajen tsara shi. Idan ka kalli yadda Allah ya shirya halitta, in ba Allah ba wallahi ba wanda zai iya wannan. Idan ka kalli yadda Allah madaukakin sarki ya tsara mutane su zo duniya, daga wane sai wane, daga wane sai wane, wane baban wane, wane dan wane, wane jikan wane, kai ka san in ba Allah ba ba wanda ya isa ya wannan. In fa Allah ya ga dama gaba ɗayan mu zai iya kawo mu duniya lokaci ɗaya kuma ya kwashe mu lokaci ɗaya. Amma ya tsara muke zuwa daki daki kuma muke tafiya a hankali a hankali. To Allah madaukakin sarki tsarinsa mai banƙaye ne. To haka nan idan ka kalli halittar sama, Allah ya tsara ta daki daki, ya aje komai a mahallinsa. To Allah yana son mu kwaikwayi wannan, mu zama masu tsari. In magidanci ne kai, ka zama mai tsari.
In mace ce ke ki zama mai tsari, kowa ya zama mai tsari. In muna yin komai cikin tsari, to insha Allah rayuwarmu za ta yi kyau kuma za mu samu kaiwa ga gaci. To anan waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake nufi da masu sahu sahu, mafi yawancin malaman tafsiri suka ce da mala'iku ake, domin cikin halittar Allah waɗanda suka fi kowa tsari in ka cire annabawa to sai mala'iku. Mala'iku sun fi kowa tsari, babu baragada a cikin sha'anin mala'iku. Komai suna yin sa daki daki da umarnin Allah subhanahu wata'ala. Yasa ma Allah subhanahu wata'ala ya musu shaida da cewa suna da tsari, ba sa saba masa abin da yace su yi, ba sa yi masa riga malam masallaci, ba sa yi kafin ya sa su, kuma in yace su yi ba sa sabawa. Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa yusabbihuna al-laila
يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
La yasbiqunahu.
لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
La ya'suna Allah.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Wa inna lanahnu.
وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون.
To duk waɗannan ayoyi suna yaban mala'iku ne kamar yadda Allah subhanahu wataala da kansa yake shaidar su. Yace la yasbiqunahu bil qawli, ba sa yi masa azarbabin magana, ya faɗa kafin su faɗa, ko yana faɗa suna faɗa, ko bai ce su faɗa ba su faɗa, duk ba sa haka. Wa hum bi amrihi ya'maluna, duk abin da ya umarce su da shi suke aiki. A wata ayar Allah madaukakin sarki yace la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah duk umarnin da ya ba su. Wa yaf'aluna ma yu'maruna, duk abin da aka sa su shi suke yi. Wannan shine kololuwar tsarin bil adama, ya zama ba ka yi wa Allah riga malam masallaci, bai ce baka ce, ya ce kuma ka ki cewa, bai ce ayi ba ka yi, ya ce ayi kuma ka ƙi. In baka wannan to kai ne akan tsari, domin ba abin da zai saita ɗan adam kai har mala'ika har aljani sama da bin umarnin Allah da gujewa hana-hanansa subhanahu wataala. A wata ayar Allah ya ce yana mai ba da shaida akan mala'iku kamar yadda su da kansu suke yaban kansu da haka dan godiya ga Allah da ya yi su haka. Suka ce wa inna lanahnu safuna, mu ne nan masu sahu a gaban zatin Ubangiji. Wa inna lanahnu almusabbihuna, kuma mu ne waɗanda muke yin tasbihi ga Allah subhanahu wataala, domin ya ce yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, suna tasbihi safiya da maraice, ba sa kosawa ba sa yankewa. To da haka ya ƴan uwa, malamai sun ce as-safat anan mala'iku ake nufi. Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda ya ce was-safat wa hiya al-mala'ika. Kalmar safat da Allah ya faɗa mala'iku ake nufi. Da haka mala'iku suna yin sahu, inda zaki gansu yanzu zaki gansu cikin sahu a tsare, yadda kamar sojoji suke tsayawa a gaban shugaban ƙasa ko 'yan sanda ko dukkan jami'an tsaro a tsare a yayin fareti. To mala'iku suna da tsari tsari irin nasu a gaban zatin Ubangiji subhanahu wata'ala. To sannan kenan Allah yana rantsuwa da mala'iku saboda me? Saboda tsarin su. Shine saƙon da zamu ɗauka a ƙarƙashin wannan aya. Allah yana rantsuwa da mala'iku saboda me? Saboda tsarin su. Kenan idan kai ma ka zama mai tsari, Allah zai iya yin rantsuwa da kai. Abin da yake so tsarin. Me yasa ya rantse da su saboda tsari? Dan ya ƙarfafa musu gwiwa kuma ya kwadaita da wasu su koyi da su wajen tsari. Da haka dan Allah mu zama masu tsari. Musamman mu Hausawa an mana shaida da baragada da shiririta. Dan Allah mu dawo cikin tsari. Iyayenmu da kakanninmu masu tsari ne, komai nasu a tsare yake wallahi. Yanzu da ake wa iyaye mata jeri na gaske, jeran kumbo, jeran kwalla, jeran fanteka, ku kalli hotunan iyayenmu a da yadda ɗakunan a tsare, duk da wannan shirgin kayan fanteka, shirgin kayan kumbo, shirgin kayan kaza, amma za ku komai nasu a tsare. Kuma zamanin daka, zamanin surfe, zamanin niƙa da hannu, amma daka da surfe da niƙa bai shagaltar da su wajen tsara kumbansu da tsara fantekunsu ba da tsara tasoshinsu.
Amma yanzu ke a kin zo zamanin an daina jere, zamani yayi zamani, amma sai ka zo ka ga wata TV stand ɗinta ko tibin talabijin ɗin nata, in ka ganta ka ɗauka daga Sambisa ka ɗauko ta saboda kura futu-futu, karma an yi sukuwar doki a ɗakinta, gadonta buji-buji. Ba za ka so ka ga kicin ɗinta ba, don in ka ga kicin ɗinta abincin da ta kawo ma ba zai ciwu ba. To dan Allah me yasa haka? Matsalar da yake sa haka, mafi yawancin ƴaƴan yanzu iyaye ba kwa tarbiyyantar da su akan su sha wahalar rayuwa, saboda wai kuna ganin ƙaunar su kuke yi. Iyayen da ba san ku ne ba sa yi ba, amma suka yadda ku je ku ɗebo ruwa, suka yadda ku daka, suka yadda ku surfe. Wannan ya sa rayuwar ku sai ta kyau. Saboda duk mutumin da Allah ya yi shi a duniya dole ne sai ya yi wahalar duniya, kuma in bai wahalar duniyar nan ba, ba zai ji daɗin duniyar ba. Jiya ake bani labarin wani uba mai hankali mai hikima, yana da kuɗi, sai ya je GRA ya sai gida, ya tafi da 'ya'yansa can. Da ya kula da kyau, da yake mai sa ido ne, sai ga 'ya'yan sun fara lalacewa. Ba wai lalacewa ta shaye-shaye ko wani abu ba, sai ga yaro ya zama ɗan ɗan falo, namiji ya fara zama sangartacce, ɗan abin da ya kamata ya ɗauka da ruwa baya iya ɗauka. To sai ya fahimci cewa shi ma ba irin wannan tarbiyyar iyayensa suka yi masa ba. In ya ci gaba da yi wa 'ya'yansa irin wannan tarbiyya, kawai tarbiyyar complex, ba wai dan na ce a daina shan complex ba, tarbiyyar madara, tarbiyyar indomie, ba wai dan na ce a daina cin irin waɗannan abubuwan ba, amma dai tarbiyyar shagwaba da sangarta da lalaci, sai ga in ya bar 'ya'yansa a haka ya mutu ya basu, bai musu adalci ba, ya ha'ince su. Shi ba irin wannan tarbiyyar aka yi masa ba har ya zama mutum ya zo ya sai gida a GRA. Da haka da yake mai dabara ne, mai wayo ne, so yake tarbiyyantar da su tarbiyya ta gaskiya da amana, sai ya sai da gidan na GRA ko ya bashi kawai, sai ya dawo cikin talakawa ya zauna. Aka ce wata rana ya dawo kawai sai ya zo ya tarar da yaran nasa ana faɗa da yaran makota, yaron ya yi ƙarfi har yana kai duka, ya ce to alhamdulillah, yanzu na san na haifi namiji. Wannan ita ce tarbiyyar da muke buƙata a yau, ba tarbiyyar lalaci ba. Duniya ba ta malalaci ba ce, ba tarbiyyar mutuwar zuciya ba, duniya ba ta masu matacciyar zuciya ba ce ba. Duniya ta zakakuran mutane ne, mazanmu da matanmu. Mata su yi zakakuranci irin nasu na mata, maza ma su yi zakakuranci irin nasu na maza. To wannan shine abin da muke buƙata. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yana rantsuwa da mala'iku saboda dagewarsu, saboda yin abin da ya kamata, saboda tsarinsu. Da haka mu ma mu ɗauki kwaikwayo, mu yi ladabi irin nasu, kamar yadda za mu ji a gaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa a hadisi ingantacce, ya ce ala tasuffuna kama tasufful mala'ikatu inda rabbiha. Manzo Allah ya ce da sahabbai, yanzu ba za ku riƙa yin tsari ba irin yadda mala'iku suke da tsari a gaban Ubangiji, kuna sahu, kuna bin komai yadda ya dace. Sahabbai suka tambaye manzo Allah, wa kaifa tasufful mala'ikatu inda rabbiha? To ta yaya mala'iku suke da tsari a gaban Ubangiji, suke sahu? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yutimmuna saffal awwal wa yatarasuna fi saff. Mala'iku duk abin da yake a gaba suna kula da shi, su aje na gaba a gaba, mai biye masa ya biye masa, mai biye masa ya biye masa. Sannan suna cika komai su yi shi daidai yadda ya kamata, su cika sahun farko, su daidaita a sahu. Ki yi komai yadda ya dace. Aikin safe kar a samu baki yi shi da safe ba. Aikin rana kar a same ki da kwantan aikin safe baki na rana ba. Aikin dare kar a same ki da kwantan aikin rana baki yi shi ba. Komai duk lokacin da ya kamata a ga kin yi kaza, to a samu kin yi shi. Lokacin da ya kamata a ce tuni kin tashi, ke kanki kin yi wanka, kin tanadar wa mai gidanki ruwan wanka tun kan ya tashi, yara an shirya musu kayan abinci, karin kumallo, an musu wanka don su tafi makaranta akan lokaci, to a samu kin gama wannan. Amma mai gida ya tashi, ke kanki baki wanka ba, baki wa yara wanka ba, to fa matsala ta faru. In ma ya kau da kai ya ƙyale ki ya shiga ya dora da kansa, to kin aje masa wani laifi a zuciya baki sani ba. Idan da yana ganin mutuncin ki 100 bisa 100, wallahi yanzu kin koma 99 cikin 100, kin zubar da maki 5. Amma in kin samu mai kawaici ba dole ya gaya miki ba, da haka zaki ta zabtare kimaki sai kin dawo 50. To daga nan kuma zai fara tunano wannan gibin na 50 da kika fara cikewa, dole a nemo wacce za ki. Kuma ke so kike ki zo kike ya gaya miki laifin ki. Ai ba kowane namiji ne yake tunkarar mace kalli idanta saboda karamcin da Allah ya mata, ya ta cewa kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza, sai abin ya kai ƙarshe. Sai an zo yi miki kishiya ki ta kuka, to a yanzu kenan ni na gaza maka, yo na nawa kuma an ce da kuturu je ka gani, gaza ta nawa kuma ai an gama. Ba kya abinci akan lokaci, wannan ba gazawa bace a matsayin ki na mace? Ba kya yi wa yara wanka akan lokaci, wannan ba gazawa bace a matsayin ki na mace? Ƴaƴanki kullun suna makara a makaranta sai an musu bulala, Da ke kamata a kai ki a miki wannan bulalar, amma albarkacin aure da ke uwa ce yasa aka ƙyale ki, ai ta hucewa akan yata, sai Allah ya ƙyale ki? Wallahi Allah ba zai ƙyale ki ba. Da haka ya ku iyaye mata masu albarka, ku ne kuke da alhakin ku saita hankulan mutane, ku saita rayuwar al'umma, amma kuna yin tafiyar kaguwa kan tafiyar hawainiya. Shi yasa al'ummar kullum take tafiyar laƙaƙi, ta ki ta kai yadda ya kamata ta kai. Domin duk wani namiji da ka kai shi da kakuri a waje, to gudunmawar mace ce daga gida. Duk wani yaro da kaga ya fice ya zama abin da ya zama, gudunmawar mace ce daga gida. Kai, duk wani wanda kaga al'amuransa suna daidai, namiji ko mace, to akwai gudunmawar mace a bayansa. Amma matuƙar kaga akwai matsala, to matsalar daga gida ce, matsalar daga gida ce. Da haka ya kamata mu fahimci wannan, ya kamata mu gane. Iyaye masu hankali, wani aboki na yake bani labari, ya ce lokacin da zai yi aure na uku, matansa biyu da farko, sai zo zai yi aure na uku, kuma yaro ne mai ƙananan shekaru, sai babarsa ta ce wallahi ba za ka yi aure ba. To babar tana da kishiya, abokiyar zama. Kishiyar ita bata ce komai ba, tana kallon ɗan da uwar suna hira. Can da yaron ya tashi, shi abokin na ya ce wallahi da ya ce min da wannan abokiyar zama babarsa ta kalle shi da kyau, sai da ya fita sai ta ce wa babarsa, wance ki bar yaron nan ya aure, har yanzu bai aure ba, har yanzu yana buƙatar mace. Da sai babarsa sai take tambayar kishiyar, me yasa kika ce haka? Yace to baki ga farcen sa zako zako kamar na raƙumi ba? Bata gane ta duk matan sa bi ba su ce masa wani farcen ka yayi kaza, ai maka yin kafarce, ko da su ba za su yi da kansu ba. Da haka shi namiji in ka gan shi fes, to matarsa ce daga gida. In ka gan shi duguja duguja, to matsalar daga gida ce. In ka gan shi ya fito da babban riga ba ya ciki, to matsalar daga gida ce, a firgice ya fito. In ka gan shi ya fito da rigar dukun dukun ba a goge ba, matsalar daga gida ce. Domin matarka ita ce madubar na farko, da kayi kwalliya ita za ta gyara ba kaza daidai ne, kaza ba daidai ba. Da haka da iyaye mata, ba dan kushewa ba, ina gaya muku wannan dan ku ƙara himma, ku san girma da daraja da amanar da Allah ya danka a hannunku. Kar ku rinƙa yi mata rikon sakai na kashi. To da haka mala'iku suna yin abubuwa bisa da tsari, kuma Allah subhanahu wataala yana gaya mana ne, yana ma rantsewa da wannan tsarin nasu da ya sa mana kishin mu yi koyi da su. Ubangiji subhanahu wataala ya ce fazzajirati zajra. Allah madaukakin sarki yana kuma rantsuwa da azzajirat, masu tsawa ga hadari a lokacin saukar ruwa, zajran matuƙar tsawa, wanda su ma dai mala'iku ake nufi. Ma'ana yana daga cikin ayyukan mala'ikun nan wanda Allah yake mana fashin baki bisa ga tsarin su, har ma da kula da hadari a lokacin saukar ruwan sama. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah madaukakin sarki ya wakilta wani mala'ika da saukar da ruwan sama, shine mala'ika Israfil. To sannan shi mala'ikan nan yana da mataimaka waɗanda suke taya shi aiki. Ofishinsa na kula da saukar da ruwa daga sama akwai ma'aikata da yawa na mala'iku wanda suke dafa masa. Cikin mala'ikun da suke dafa masa akwai mala'ikan da ake kira da suna mala'ika Ra'ad, wanda shine da Hausa Bahaushe yake ce da shi Aradu. Shi wannan mala'ikan da ake kira da Ra'adu, wanda har sura ce a cikin Qur'ani mai wannan suna, mala'ika Aradu, aikinsa shine idan za a yi ruwa, shine yake riƙe da bulala, yake bugo hadari, yake kaɗa shi zuwa inda ruwan zai sauka, kuma yake tsawatar masa, yi kaza, saukar da ruwa kaza, karkata waje kaza, bar waje kaza, in ka zubar da kaza a waje kaza, matsa gaba ka je ka zubar da sauran. Shine wanda idan ana ruwan sama za mu rinka jin ruwa hadari yana rugugugugu. Wannan rugugugun da muke jin hadari, sautin mala'ikan ne yana wa hadarin tsawa. To haka nan za mu rinka ganin walƙiya tarra ta kada, haske ya fita. Wannan walƙiyar kuma bulala ce, in yadda ki hadari, zafin bulala sai take fitar da wannan wutar. To irin waɗannan mala'iku su ma aikinsu abin ƙayatarwa ne. Allah yana rantsuwa da aikinsu da kuma tsarinsu wajen gudanar da aikin, shine fazzajirati zajra, da mala'iku masu tsawatar da hadari matuƙar tsawatarwa a lokacin saukar ruwan sama. Sannan Ubangiji ya ce fattaliyati zikra, kuma Allah yana rantsuwa da mala'iku masu saukar da wahayi, wanda su kuma shugabansu shine mala'ika Jibrilu a ofis ɗinsa. Shine yake saukar da dukkan wahayin da Allah subhanahu wataala zai saukar ga wani annabi. Shi ya saukar da wahayin Attaura ga Annabi Musa, ya saukar da wahayin Linjila ga Annabi Isa, ya saukar da Zabura ga Dawud, ya saukar da Suhuf ga Ibrahim da kuma Musa, kuma ya saukar da Qur'ani ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ubangiji ya ce kul man kana aduwa.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
Allah ce kul, ka ce da su, man kana aduwwan li Jibril, duk wanda yake adawa da mala'ika Jibril sai dai ya mutu da bakin ciki. Fa innahu, domin shi Jibrilun, nazzalahu ala qalbika, shi ya saukar da alqur'ani bisa ga doron zuciyarka, musaddiqan lima bayna yadayhi, yana mai gaskatawa da littattafan da suka gabata, wa hudan, kuma shiriya ne shi alqur'ani, wa bushra lil mu'minin, kuma sannan albishir ne ga dukkan waɗanda suka yi imani, ma'ana yana sanya musu farin ciki. To da haka mala'iku su suke da wannan ayyuka baki ɗaya da Allah yake jera mana: ayyukan sahu, ayyukan tsawa, sannan kuma ayyukan saukar da wahayi. Imamu Qatada Ibnu Da'ama As-Sadusi ya ce al mala'ikatu sufufun fis sama'i, mala'iku suna sahu sahu a sama. To sannan Imam Muslim ya rawaito hadisi daga Huzaifa dan Yaman, Allah ya kara masa yadda. Huzaifa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fuddilna 'ala an-nasi bi thalathin, mu al'ummar Annabi Muhammad an fifita mu akan sauran mutane da abubuwa guda uku. Sai ya ce ju'ilat sufufuna ka sufufil mala'ikati, an sanya sahun mu ya zama irin sahun mala'iku. Ma'ana mu ma a sallah mu rinka yin sahu sahu wanda yake gicciyayyen sahu, ba miƙaƙƙen sahu ba. Idan aka ce gicciyayye, wanda ya fara daga dama ya hagu, ba wai wanda yake a tsaye irin sahu na taragon jirgi ba, ba irin wannan ba. Da haka sahunmu a sallah irin na mala'iku ne, shine ju'ila sufufuna ka sufufil mala'ika, an sanya sahunmu ya zama irin sahun mala'iku. Sannan an umarce mu da mu zama masu tsari irin yadda su ma mala'iku suke da tsari, wanda wannan yana cikin ma'anar sahu. Wa ju'ila lana al-ardu kulluha masjida, kuma manzo Allah ya ce duk ƙasa mu an sa ta zame mana masallaci, ma'ana duk inda sallah ta kama ka in kai Allah ya karɓa, in dai waje ne mai tsarki, ba dole sai ka taho masallaci ba, musamman a halin da masallacin babu ko yayi nesa da kai, nisan da ba za ka iya zuwa ba ko nisan da za ka wahala kafin ka isa gare shi. Sabanin Yahudawa da Nasara, ba sa addini dole sai a wajen annabawansu, a masallatan annabawansu. Amma mu yanzu masallacin annabinmu yana Madina, amma ba ce dole sai mun je can za mu yi sallah ba. A nan ma in muka yi sallah ta yi. Amma inda zamanin Annabi Musa ne, ba Yahude bai isa ya sallah a ko ina ba sai ya je Baitul Maqdis inda Annabi Musa ke, sannan in yayi sallan Allah zai karɓa. Ina fata an gane wannan. Manzo Allah ya ce wa ju'ilal lana turbatuha dahuran, kuma an sanya mana rairayin ƙasa ya zame mana tsarki a madadin ruwa in muka rasa ruwa, ko kuma idan akwai ruwan amma ba mu da ikon yin amfani da shi. Idza lam najidil ma'a, in muka rasa ruwa ko ba mu da ikon yin amfani da shi. To waɗannan abubuwa guda uku na daga cikin daraja da baiwa da Allah subhanahu wataala ya yi mana. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya yi rantsuwa da abubuwa guda uku a nan a taƙaice, amma idan muka dunkule abubuwa guda uku za mu ga duk ɗaya ne, sai dai mai sifofi daban-daban: sifar sahu ko tsari, sifar tsawatarwa ko yin abin da ya kamata a lokacin da ya dace, domin shine tsawatarwa. Mala'iku suna abin da ya dace a lokacin da ya dace. Duk yadda kake son matarka, in ta yi abin da ya dace a yi mata faɗa ko nasiha, a yi mata. Kai in ya kama ma sai an horar da ita horon da bai wuce ka'idar shari'a ba, a yi mata. Wannan baya nuna an daina santa, bal ma yana daga cikin cikar so. Shi yasa Bahaushe ya ce yau da gobe mai sa amara amarya. Me yasa ya ce mari kuma ya ce amarya? Saboda duk amarya an san akwai ƙauna. To amma me ya kawo maganar duka? Saboda ladabtarwa. Dukan wanda kake so ko ladabtar da shi ko tsawatar masa baya rage soyayya, bal ma daɗa tabbatar da ita yake. Kamar ke ce uwa, ɗanki yayi ba daidai ba, sai kika ƙyale shi wai kina son sa, ba za ki masa faɗa ba, ba za ki tsawatar masa ba. To wannan so so ne na mahaukata, ba so ne na masu hankali ba. San masu hankali baya hana in masoyi yayi ba daidai ba a tsawatar masa, a faɗakar da shi, ai masa nasiha. To wannan yana daga cikin ma'anar zajirat. To sannan kuma taliya ce zikra, saukar da wahayi don shiryar da bayi. To da waɗanda suke duk wannan aiki idan ka kalle su zaka ga cewa abu ɗaya ne, duk dai mala'iku ne. Da haka a taƙaice za mu ce Allah ya rantse da mala'iku saboda wasu kyawawan ɗabi'u da suke tattare da su wanda muka ji a cikin maganganu. Da haka Allah yana da ikon ya rantse da kowa cikin halittarsa. Ya rantse da rana, ya rantse da wata, ya rantse da taurari, ya rantse da hantsi, ya rantse da rayuwar annabi, ya rantse da mala'iku, ya rantse da sama, ya rantse da ƙasa, kai ya rantse da duk wani abu ma mai rai wanda muka gani da wanda ba ma gani. Abinda wannan yake nunawa, Ubangiji shi yana abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Cewa Allah ya rantse da waɗannan abubuwa ba yana nufin fa mu mu rantse da su ba. Kuskure ne abin da muke yi na rantsuwa da aradu. A ce haba, a ce aradu, haba kwaran kwatsa.
Wannan kuskure ne. Dan adam baya rantsuwa da kowa sai da Allah, domin ita rantsuwa a wajen mu ibada ce, ibada kuma haƙƙi ne na Allah, ba a yin ta ga kowa sai Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Umar dan Khattab, ya zo ya tarar da mutane a Makka suna rantsuwa da iyayensu. Idan mutum yana abu aka ce da shi haba, sai ya ce na rantse da babana, wa abi, na rantse da babata, wa ummi, wa jaddati. Suna rantsuwa da iyayensu. Umar ya ce wata rana irin wannan rantsuwar ta kama ni a gaban Annabi, aka tambaye ni dan in rantse, sai na ce wa abi, na rantse da babana. Sai manzo Allah ya ce ayyuhan nas, man kana minkum halifan falyahlib billahi aw liyasmut wala tahlifu bi abaikum. Ya ku mutane, duk wanda zai rantsuwa daga cikin ku, ko ya rantse da Allah ko ya ja bakin sa ya shiru, amma kada ku sake rantsewa da iyayenku. Duk wanda ya rantse da wani Allah to yayi shirka. Man halafa bi ghairi Allah faqad ashrak. Duk wanda ya rantse da wani Allah yayi shirka, ya ɗau haƙƙin Allah ya ba wani. Da haka mu kiyaye, ba a rantsuwa da kowa sai da Allah. Amma shi Allah yana iya rantsuwa da komai saboda shi ya isa, saboda shi babu doka a kansa, sai dai shi ne mai sanya doka akan kowa kuma ta zauna, subhanahu wataala. To bayan haka malamai suka ce duk inda ka ji rantsuwa akwai tabbatarwa ko korewa. Baya yiwa ka zo ka ce wa mutane na rantse da Allah kai shiru. Duk mutumin da ya zo ya ce na rantse da Allah ya shiru, wannan alama ce ta cewa kwakwalwarsa akwai me?
Tabuwa.
Akwai tabuwa. Saboda ita rantsuwa ba a yin ta a shiru. Ana yin rantsuwa ne dan tabbatarwa ko korewa. Na rantse da Allah kaza ne, ko na rantse da Allah ba kaza ba ne. Wannan shine rantsuwa. Shi yasa malamai na larabci suke cewa akwai abin da ake kira da jawabul qasmi, cikon rantsuwa, abin da shi ya ja aka yi rantsuwar, na ko a tabbatar ko a kore. To a nan Allah ya yi rantsuwa, yanzu abin da muke jiran mu ji, me Allah zai tabbatar da wannan rantsuwar tasa ko me zai kore, wanda shine jawabul qasmi. Sai Allah ya ce
Inna ilahakum lawahid rabbus samawati wal ardi wama bainahuma rabbul mashariq.
Ubangiji ya ce inna ilahakum lawahid, lalle abun bautar ku ɗaya ne. Bayan duk waccan rantsuwa da Allah ya mai tsawo har guda uku, wanda Allah ko bai rantse ba maganarsa gaskiya ce, amma ya rantse rantsuwan nan kuma sai da ya maimaita ta sau uku, safati, zajirati, taliyati. Kamar ke ce kice wallahi, tallahi, billahi. To ai in dai ko mutumin kirki ne wannan rantsuwa sau uku, bai kamata kai shakka akan abin da zai gaya maka ba. Sai dai in ka san sha girgirbau ne, ma'ana mahaukaci ne mara cikar hankali, ko kuma sauna kira mana shashasha, ko kuma.